Wallahi ina tausaya wa shugabanninmu. Mu yanzu ba ma su fito su zagaya su ji me muke ciki ba. A'a, suna kwance a ɗakunan nasan a Abuja su samar da hanyoyin da al'umma za ta samu sauƙin rayuwa sun ƙi. Haka ne ko ba haka ba? Ba wai maganar su fito su zagaya, mu ba ma son zagayen. Kar ma su zagaya. Eh, Malam Usman. Kar ma su zagaya mu, su bar mu, amma daga can Abujan su fito da hanyoyi da zai sauƙaƙa wa al'umma. To shi Umar bayan ya zartar da abin da zai kawo sauƙi, to sannan kuma bai daddara ba har ilau sai ya fito ya zagaya ya ji meye koken mutane. Dan haka ya je wancan gida. A wannan zagayen ne wata rana ya je gidan wata mata ya samu tana dafa wa 'ya'yanta tsakuwa babu abinci. Na san kun san kissa. Umar ya tafi Baitul Mali ya je ɗebo abinci, ya zo ya tsora a tukunya ya hura wuta, ya tararrahi matar ya ce ta koma tararrahi ƴaƴan, shi zai dafa abincin. Akwai wani muridin shi lokacin da ya ɗauko ledar gari ya saba a wuyan shi, da ledar kayan miya ya sabo a wuyan shi, sai ce ya amiral mu'minina da kanka dan Allah ba ni in karɓa maka. Yace zaka iya karɓa min zunubaina a ranar tashin kiyama? Yace ba zan iya ba. Yace to ka bani da kayana kawai. Haka ya tafi ya je shi ya ɗora gari malam, ya tafasa ruwa, ya yi talge, ya zuba gari yana tuƙawa, wuta tana mutuwa yana hurawa. Marawaicin hadisi ya ce wallahi sanda na tausaya wa Umar da na ga yana sunkuyawa a murhu yana hura wuta, gemun Umar yana sharar ƙasa, toka tana bushe shi. Ya ce wallahi sanda na tausaya wa Umar. To a irin wannan fitar ya je game da wannan. Ta bayan sun ci abinci sun koshi, ya ɗauki kuɗi ya ba su, ya kawo sauran kayan abinci ya jibge musu. Motsi kaɗan matan nan haita ce Umar, Allah ya yi wa Umar kaza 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 kaza. Ba ta san shi ne Umar ɗin ba. Yana ki yi haƙuri baiwar Allah. Umar, Umar Allah ya masa kaza kaza kaza. Yana ki yi haƙuri baiwar Allah. In kai ne sai ka ɗauko muridai su gaggaura mata mari, haka ne ko ba haka ba? A tafi da ita sel aje a kulle. Amma Umar yana ji tana antaya mar zagi, shi kuma yana bata haƙuri. Sai da suka gama ta koshi da ita da yaranta, yace to ga kayan abinci wanda zaki ci gaba da dafawa, ga kuɗin cefane, ga kaza ga kaza ga kaza. Ce sannan kuma gobe ki rubuta duk matsalolinki, ki tafi fadar Umar ki je ki kai kuka. Na tabbata Umar zai saurare ki, bai san halin da kuke ciki ba ne shi yasa. Allahu akbar. Wannan mata gari ya waye ta ɗebi ya nata ya nata, ta tafi tana ta tambaya ina ne fadar Amiral Mu'minin, a ce yi nan, daga nan layin yi nan, da haka har ta je. Tana isa aka yi mata iso, tana shigowa sai ta ga wannan mutumin da jiya ya je yana hura musu wuta ya dafa musu tuwo, suka ci suka koshi, ya ɗauki kayan abinci ya jibge, ya ɗauki kuɗi ya ba su, shine akan karagar mulki. Sai ta ce waye ne Umar ɗin ne? Aka ce gashi can. Ta ce wannan mutumin? Aka ce. Mata sai ta nemi za ta zube. Sai Umar ya ce wallahi karki damu baiwar Allah, ta ki da matsala. Ta ce yanzu dama kai ne jiya kake dafa mana abinci, ina antaya maka zagi kana ban haƙuri. Ya ce ni ne. Yanzu kai ne amiral mu'minin Umar ɗan Khattab? Ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce Allah ya maka albarka. Ta ce na tuba don Allah ka yafe ni, ban san haka Allah ya yi ka ba, ashe haka kake da haƙuri. Ta ce na rantse da Allah in wani ne ba zai bar ni in kwana ba da ni da 'ya'yana a wannan daren. To a irin wannan zagayen ne Umar ya je ya gamu da wannan matan. A irin wannan zagayen ne Umar yana tafiya sai ya ji wani gida ana hayaniya, a he 'yan caca ne suka taru suna hayaniya. Umar sai ya kama katanga sai ya tsallaka, ya dira kansu dip, suka ji mutum ya faɗo. Ana ɗagowa sai a ga Umar ya ce a'a ku dakata, na kama ku a ƙasata kuna caca kuma haramun ne. Kawai wani mai basira hima sai basira ta zo masa, ce mu ma mun kama ka ka tsallako mana gida ta baya kuma haramun ne. Allah ya ce wa atul biyuta min abwabiha, in za ku zo wa gidaje ku zo musu ta.
Zo musu ta ƙofa, kar ku tsallako. Yace yanzu kaga ka firgita mu, ka razana mu, mun ɗauka barayi ne ko kuma masu kama mutane ne. Sai Umar ya ce to tit for tat, na yi laifi kun yi laifi, na yafe muku, ni ma ku yafe min. Suka ce mun yafe maka ya amiral mu'minin. Yace ku buɗe min ƙofa in fita. Aka buɗe mar ƙofa, sun Umar yayi gaba. Eh to yayi ba daidai ba, su sun yi ba daidai ba, to Allah ya fi kowa. A irin wannan zagayen ne Umar ya gamu da wani dattijo wanda ba musulmi ba, yana aikin ƙarfi, in yayi minti 2 sai ya koma ya huta, in ya sake minti 2 sai ya koma ya huta. Umar ya kira shi ya ce bawan Allah me ya faru, baka da ƴaƴa ne da za su taimaka ma? Yace babu. Baka da kowa? Yace babu. Yace to amma ba wanda zai baka abinci? Yace abinci kan akwai wanda zai iya ban. Yace amma matsalar shine mu ni ba musulmi ba ne. Amiral mu'minin ya dora mana jizya cewa duk wata sai mun kai don muna cin moriyar gwamnatin musulunci. Don haka dole sai na fito na yi aikin kuɗi na tara in je in kai, in ba haka ba a ƙarshen wata ban san me zan fuskanta ba. Wallahi Umar sai ya fashe da kuka. Yace ba mai maka adalci ba, mu cinye ƙuruciyarka kana matashi kuma ka tsufa ma mu ci gaba da cinye ƙuruciyarka. Yace na rantse da Allah in muka yi maka haka ban maka adalci ba. Yace ka koma gida. Yace ni kuma zan je zan saka za a dinga baka daga baitul malin musulunci, ba za ka ƙara kawo jizya ba, kuma ba za ka ƙara fita neman kuɗi ba ko neman abinci ba. Waɗannan su ne shugabannin Allah, ba na Allaro ba. Kun bi kun rikirkita ƙasa malam, kun rikirkita ƙasa, al'amura suna nema su dame, mutane sun fusata sun kai wuya, kun riƙe komai. Wallahi gara shugabannin mun su dawo. Wannan bala'in duniya ne kuke fuskanta, saura na lahira wallahi in ba ku yi a hankali ba. Allah ku yi hankali. Wannan Allah na nuna muku irin bala'in da za ku iya fuskanta kenan tun daga nan duniya kafin ku gangara zuwa lahira. Allah ka shiryar da mu, ka sa aljanna ta zama komar mu.